Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na 17. Baby na, wallahi ko da hakan ta kasance ina son ki, ina ƙaunar ki. Ban ga halin da zaki shiga bana rabu da ke ba. Zan kasance da ke har abada insha Allah baby. Ya faɗa yana ci gaba da aikinsa. Kusan wani awa Kamal ko yana nan ƙofar room ɗin sai kai komo yake gabansa sai bugun uku uku yake. Kar abin ya zama gaske. Ina zai shiga da kayan kunya? Tabbas da ya ji kunya ba karama ba. Sai kiransa ake a waya ya ki ɗagawa dan baya da natsuwa. Sai da sauke nan na ajiyar zuciya ya cire Mubina na'ura ya ɗaura mata wadda ya ɗaura mata. Ya zauna kusanta ya ɗago ta ya zauna da ita ya ce, "Me yasa kika yi ƙaryar idanu baby? Haba baby. Me ma wai ya faru ne?" Mubina ta buɗe idanunta ta ɗora su akan Sagir ta ce, "Maiwan, don Allah kai ma alfarma kar ka ce ma kan giwa ina gani so nake na rama abin da ya min cikin ruwan sanyi. Da sa ya ji kunyar da bai taɓa jinta a duniya ba. Da bashi wahala ya kasa sukuni ya rasa natsuwarsa da kwanciyar hankalinsa." Sagir ya saurin rufe mata baki da hannunsa ya ce, "Haba baby, mijin yayarki ne ba, to me ya miki ma? Faɗa min na ji idan ya cancanci hukunci sai mu masa ko?" Mubina nan ta kwashe komai ta faɗa masa Sagir yanda abin ya faru. Ta ɗora da cewa, "Maiwan, ka yadda ko da sati ɗaya ne na rama kaji?" Ta faɗa tana shagwaɓe mai fuska. Sai na rai na rai da idanunta. Sagir ya riƙe hannunta ya kura mata idanu yana girgiza mata kai ya ce, "No baby, ina son ki, ba zan so abin da zai cutar da ke ba ko na rasa ki ba. Kina ɗaukar abin wasa zai iya zama gaske, don Allah babu ruwansa." Ta sakar masa kuka tana riƙe hannunsa ta ce, "Please my one, ka taimake ni da ƙuntata ma kan giwa please." Sagir ya ce, "Ke ni fa ba ɗan iska ba ne ba. Na ja abin da ni ne zan kwana kuma a ciki. Ta yaya zan ɗauki wuƙa na daɗa ma kaina? Ko baki san za a iya cewa a fasa aurensa da Amra ba ya aure ki ba tunda shi ya nakasa ki ba?" Mubina ta zaro shanyayyun idanunta wanda suka rine waje tana kallon Sagir tana turo baki. Sagir ce, "Eh wallahi da gaske, don haka a bar maganar, ki bari bayan aurensa sai na faɗa miki abin da zaki kira ma cikin ruwan sanyi. Ai ba za mu yafe ba tunda ya ci zalin mu." Mubina ta ce, "Maiwan, ka tabbatar kuwa za mu rama?" "Yes baby, ki bari sai bayan auren, yanzu a je ɗaukar fansa. Kuma ni ma sai na mare shi. Ya yi fitsari wallahi. Kan giwa ɗan iska ne zai yi bayani ai." Mubina ta bushe dariya ta kwanto jikin Sagir tana riƙe shi ta ce, "Wayyo ciki na. Ashe Maiwan kai ma mugu ne, amma zan so na ga fitsarin gurgu. Ya sha mari wani ko ka san me ba? Ka san me zan masa gobe a makaranta? Wallahi karkashi zan zuba a roba na jiƙa shi, na je saman bene na bi na zuba a matattakala ya faɗo, na sanan ma ƙara jirgewa zai." Ta faɗa tana da ƙwanƙwame Sagir. Sagir ya janye ta daga jikin saboda yadda yake jin wani irin abu na tsarga masa. Ga nonon ta sai gugarsa suke, ya bushe dariya ya ce, "Wai baby, a'a ki bar komai a hannuna. Har ai biki lafiya zan baki shawara yadda za mu rama. Kuma bene ai ba shi ɗaya ke da office ba a ciki, ko kin manta ne? Ai sai mu yi barna kuma da yawa, ki bar komai a hannuna kin ji ko?" Mubina ta ce, "Eh na ji." Sagir ce, "Yauwa autar mata ƴan lele na, yanzu dai ki haƙuri. Kin haƙura? Okay?" Mubina ta ce, "Ai na yarda da kai, bar ne sallah." Ta faɗa tana kama Sagir ta sako daga saman gadon. Sagir ce, "Au baki sallah ba?" Kai Mubina ta ɗaga masa ta shige toilet. Sagir ya miƙe yana jinjina kai irin rigimar baby. Da duma kawai shin faɗa mata ya buɗe ƙofa ya fita. Dudduba ya bai ga Kamal ba. Ya fito farfajiyar hospital ɗin ya tsinkayo shi a mota ya nufi motar. Kamal kuwa tun da ya buɗe ƙofar room ɗin zai shiga ya ji wani hali ake ciki, ya ga Mubina idanunta tara buɗe tana hira. Ya ji iskanci na Mubina take idanunta ras wai dan ta ɗauki fansa ne ashe. Haka ya dawo mota ya kwanciyarsa kawai yana amsa waya da abokan kasuwancinsa. Sagir ya buɗe mota ya shigo ya zauna yana turƙar dariya har da tafa hannu. Kamal ya ce, "Okay, za mu magana zuwa dare insha Allah," ya faɗa yana tsinke kira. Ya kalli Sagir ya ce, "Kun gama gulmata?" Sagir ya ce, "Wannan bebin ina da aiki, kar fa mu yi aure duk abin da na mata ta ce sai ta rama." Kamal ya taɓa baki ya ce, "Matsalar ku ce yanzu dai alhamdulillah tana lafiya take, je ka fito min da ita na kai ta gida." Sagir ya kai masa duka ya ce, "Wallahi ba mu yafe ba kuma sai mun rama." Kamal ya ce, "Ai na fi ƙarfin ku wallahi sai dai ku rame. Ni je ka fito min da ita mu tafi." Sagir ya ce, "Ka tafi zan kai ta." Kamal ya ce, "Ƙaniyarka kai ka kawo ta? Bari idan na je ta a gidansu ka je ka ɗauko ta, bai dame ni ba. A yarinya ina tsoron sharrinta," ya faɗa yana buɗe motar ya fito na cikin hospital ɗin. Sagir ya biyo shi yana dariya, kwance take akan dadduma ta gama sallah bacci ya fuske ta. Ta kuɗin da cikin hijabi Kamal ya buɗe ƙofar ya shigo, kallon ta ya ga kamar bacci take, sanin halinta na ƙarya ya sa ya ce, "Ke tashi mu tafi gida." Ya ji shiru bata motsa ba. Karasowa ya sunkuya dab da ita yana da ƙyan fuskar ta ya ga tana fitar da numfashi. A nutse hannayensa ya sanya ya cicciɓe ta ya sama da ita, firgit ta farka idanunta cike da bacci. Amma ganin Kamal ne ta mai da idanunta ta lumshe ta ƙara narkewa jikinsa. Ta zagaye hannunta bayansa ta ta koma bacci, daman sama sama ne tashin kam dama sama sama ne tashin nata. Kamal na buɗe ƙofa Sagir ya shigo ya kalle sa yana dariya ce, "Baby, ina son ki saboda baki yafiya. Yanzu ma dakon kai ta mota ne ko?" Kamal bai kula shi bai fice da Mubina a runguma a kirjinsa har mota. Sagir ya rufe room ɗin ya biyo bayan su. Kamal a gaban mota ya kwantar da ita. Daman kujera a kwance take, ya zagaya shiga mazaunin direba.
Sagir ya iso yana cewa, "Sai an jima mun haɗu ko?" Kamal ya ce, "Yes, insha Allah," ya faɗa yana ma motar key ya fusge ta ya bar hospital ɗin. Sagir ma ya shiga mota yana dariyar Mubina, ya fusgi motar ya nufi gida don yayi wanka. Kamal direban yake a nutsa har ya zo ƙofar gidan su Mubina, wacce take bacci da tsakani da Allah. Faki ya kalli Mubina, ya ɗan rankwafo dab da fuskar ta, ya hura mata iskar bakinsa. Ya sanya hannunsa kan kyakkyawar fuskar ta yana shafa, ya ja dogon hancinta. Ya kai bakinsa dab da wuyanta, ya ɗora haɓarsa akan wuyanta. Ya shaƙi wani daɗin ƙamshinta, ya limshe limtsumammun idanunsa yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Ya ji numfashinsa na ƙoƙarin sauyawa, ya maza ya janye. Mubina kuwa ta sanya hannunta ta zagaye shi a shagwaɓe ta ce, "An Kamalla, ni wallahi ba zan iya ba fa. Wayyo ni bana so ka bari, bana so ka bari, please." Ta faɗa a shagwaɓe tana sakin kukan sangarta ta kankame shi sosai. Har lips ɗinsu na gogar na juna. Kamal ya zaro idanu waje ya fara ƙoƙarin janye ta. Zuciyarsa na wani irin mahaukacin bugu da sauri. A hankali muryarsa mai cike da rauni ya furta, "Mubina, me na miki? Me zan miki? Sorry, yi shiru, bari kuka, kin ji ko?" Ya faɗa yana kankame ta kamar zai maida ta cikinsa. Fuskokinsu na haɗe, labbansu ma na haɗe waje ɗaya, har wani damshi damshi yake badawa. Yayin da bugun numfashinsu ma ya haɗe waje ɗaya, suna shakar hucin junansu. Tana jin bugun zuciyoyinsu yadda suke bugawa da ƙarfi, sai kukan Mubina marar sauti. Har yawunta sai da ya fara shiga bakin Kamal, ta wani shige jikinsa sosai ta maƙalƙale shi. Kamal ya saurin janye fuskarsa ya ɓamɓare ta a jikinsa. Murya can ƙasa ya ce, "Mubina, kina mafarki ko?" Ya faɗa yana kamo ta ya zaunar da ita. Ya sanya hannayensa yana share mata hawayen fuskarta. Sai lokacin ta buɗe idanunta ta kalli Kamal, ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Ta zumburo baki. Ta buge hannunsa, ta matsa baya ta kalle shi za ta masa rashin kunya. Cikin tsiwa ta ce, "Wallahi sai na faɗa ma Umfa na ganka a mafarki na zaka min fyaɗe, mugu ta Allah ba ta." Wani irin kallo da ya watsa mata ya sa sauran maganar ta makale a bakinta. Ta ƙasa da kanta ta miƙa hannunta ta ɗauki jakarta tana gunguni. Kamal ya ce, "Ƙarya kike, wacce za a yi mai fyaɗe ce take wani ƙanƙame wanda zai mata ba ta shiga neman ƙwatar kanta ba. Wuce mu a mota ki bani wuri, maras kunya banza kawai." Mubina bata yi masa magana ba, ta buɗe mota tana riƙe da jakarta ta fito ta tsaya ta ce, "Kuma Allah ya isa na, mugu gurgu kawai, sai na rama bayan auren ku da anti, mugu kawai mai katon kai." Ta faɗa tana zuba da gudu tana ihu sai ka ce ya biyo ta. Kamar dariya yake har da riƙe ciki, ya ɗauki wayar sai kira Amra, bugu ɗaya ta ɗaga da sallama. Yana dariya ce, "My cute angel, ga rigimamman nan mun dawo, har da hijab na sa mata, yanzu ta gama min fitsara tas, duk marin da ta ci har ta manta da shi." Ya faɗa yana dariya. Amra ta ce, "Au haba, ka ce min ka ci ƙaniyarta, yarinyar ba ta ji wallahi hubbina." Kamala ce, "Angel, zan leƙa kamfani, sai zuwa dare zan shigo. Okay, bye." Amra ta ce, "Okay, bye my hubby." Daga can ya tsinke kira yana ma motar ta saki ya bar layin. Ko gate ɗin gidansu bai kalla ba dan sauri yake, yana da baki a kamfani. Mubina tana shigowa cikin gida Haladu ya fara cewa, "A Hajjaju, hijab kuwa yayi kyawu ba?" Baba mai gadi ya ce, "Haladu, baka rabu da tsokana ko?" Idi mai ba flowers ruwa ya ce, "Ai ya san ta a sare, ba raga masa za ta yi ba." Mubina bata juyo ba ta ce, "Baba mai gadi, Baba Idi, ku bar shi, wallahi ya ci baki, zan kama shi." Ta faɗa tana shigewa can ciki. Dariya suka yi. Haladu ya ce, "Kiya ji da shi, an fita da wando an dawo da hijabi. Yanzu haka Kamal ne zai koro ta ya taimaka ya suturta ta. Yarinya sai ka ce haihuwar jinnu." Dariya dai suka ga baki ɗayan su ba su tanka masa ba, ya ƙarashi mitarsa shi kaɗai. Falo ta faɗo kamar an naso ta, ta yi wurgi da jakarta tana kiran mamu. "Mamu, kina ina? Mamuna?" Ta faɗa tana daddara ƙafa. Mamu ta kaɗo da gudu daga kicin tana haɗa ma Abla shayi. Mamu ta ce, "Mubina, lafiya? Ya na ganki da hijabi?" Mubina ta afka jikin mamu tana zumburo baki ta ce, "Yo wannan ba wannan burgurgun ba ne ba yayi ta mari na bai sa min hijabi ya koro ni gida. Allah sai na faɗa ma Umfa. Abla, kina ina? Ki zo ki ji abin da aka min. Mamu, kalli fuska ta fa." Mamu ta rufe mata baki ta ce, "Don Allah yarinya kirki, kar ki faɗa, yi shiru abinki. Mu je na dafa miki indomi da kwai ki ci ko? Ki ci kayan ki, ga shayin nan mai daɗi ina dafa." Ta faɗa tana shafa fuskar Mubina. Ta yi jajar alamar ta ci mari. Mubina ta shige jikin mamu ta daddara kafa ta ce, "To mamu, goya ni, wallahi sai kin goya ni ko na faɗa musu." Mamu ta ce, "Okay, hau mu je. Ai ba yau ni gare ki ba." Ta faɗa tana sunkuya. Mubina ta kodare bayan mamu tana bangala dariya. Mamu ta miƙe da ita, babu wani nauyi a tare da Mubina. Amma duk da haka mamu sai da ta ce, "Wash baby." Amra ce ta sako tana riƙe baki. Abla tana fitowa ta tsinkayo mamu ta goya Mubina tana ƙyalƙyala dariya. Ta ji daɗi sosai ta ce, "Yauwa Nusi, ko ke fa yarinya ƙarama a gida ba a kula da ita a cikin gida?" Kabir yana sanyo kansa a falon ya tozali da mamu ta goya Mubina. Ya ce, "Kai mamu, salon ta kashe mana ke katuwar budurwa zaki goya haka?" Amra ta karasa ta kama hannun Kabir ta masa magana ƙasa ƙasa, ya bushe dariya ce, "A haka abin yake?" Abla ta ce, "Amra, munafurci ne zai kashe ki, yar banzan yarinya kawai. Yanzu wannan bakin ciki kike yi ko?" Amra ta murguɗa mata baki ta ja hannun Kabir suna bin su mama. Mama a kicin ta ajiye Mubina, Laura na masa dariya. Mubina na manna jikin mama. Kabir dariya yayi sosai. Ya wuce faɗinsa, dama ɗaukar wata laptop ya zo. A haka Mubina na manna da mama har ta haɗa shayin ta bata ta kai ma Abla. Ita ko ta haɗa mata indomi da ƙwai ta soya mata.
Jikin Abla take a zaune tana cin indomin, tana haɗa da shayi, tana zuba santi, ta ce, "Mama, ki koya mai irin wannan suya idan na yi aure na ma'oga. Ko ba haka ba, Abla na?" Ta faɗa tana ɗaga ma Amra gira. Mama ta ce, "Ki dai ci abinci, ba wani surutu ba." Basma ce ta shigo da sallama. Mubina ta miƙe ta taro ta tana dariya. Basma ta zaro idanu ta ce, "Ni ina ce ina da lura, ashe ke ko a jikinki ma?" Abla ta ce, "Me ya faru ne wai?" Mamu ta kifta ma Basma idanu. Basma ta ƙaraso ta gaishe su ta ce, "Abla, dama na zata bata iso ba ne ba daga makaranta. Dan direban mu ya riga nata zuwa." Abla ta ce, "Ai Haladu ya cika shiririta, sakare ne." Amra ta dariya ta miƙe. Mubina ta ce, "Zo ki ce indomi ta yi daɗi." Ta faɗi tana zuba ma Basma shayi ta beƙa mata. Nan suka baje suna ci suna hira. Basma na mamakin taurin rai irin na Mubina. Umfa da ya shigo da sallama, Mubina ta miƙe ta tarbe shi da gudu. Ta riƙunƙume shi tana dariya. Umfa ya riƙo ta ya ce, "Baby, na ga fuskar ki ta yi ja, lafiya?" Za ta yi magana mama ta yi saurin cewa, "Yo ba dole ba, goyo ba ta sa na mata tana gurza fuskarta a bayana." Umfa ya ce, "A lalle yau baby ta sha bayan uwarta." Faɗa yana janyo hannunta suka zauna, yana gaishe da Abla. Tana murmushi ta amsa tana masa sani da zuwa. Basma ta ce, "Umfa, ina yini?" Umfa ya ce, "Basma, ya gida da sai Ismail? Mun haɗu da zuwa gun mitin." Mubina ta miƙe tana cewa, "Umfa, bari da zuba maka shayi, yayi daɗi. Umfa, ka ji kuwa indomi da kwai da mama ta soya mini, wallahi da daɗi. Wallahi ko dan na ji yunwa ne ma sai na ji tafi min da kullun daɗi." Amra ta ce, "Umfa, ni na ta sannu an yi min banza." Hannu Umfa ya bata ta kokamo ta zauna a kusansa ya ce, "To shikenan ko?" Murmushi ta Mubina ta ba Umfa shayin ta ce, "Basma, tashi mu je sama mu hira ko?" Basma ta miƙe suka haye sama. Ai fa Mubina sai da ta faɗa ma Basma komai. Basma ta ce, "Tab, yanzu da sai ki zauna a matsayin makauniya ki kawo makaratun ki cikas." Mubina ta fari da ido ta ce, "Ai Sagir ya ce bayan auren anti zai taya ni na rama." Basma ta bushe dariya dan ta san wayo Sagir mata. Mubina ta ce, "Uban waye kike ma dariyan ne wai?" Basma ta ce, "Irin yadda za mu rama ne nake haskowa yana fitsarin wuya." Mubina ta bushe da dariya tana riƙe ciki. Haka suka kasance bayan magariba har bayan magariba. Mubina ta raka Basma gida, Haladu ya kai su a mota. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 na dare, Iyamu da Liza suna zaune. Liza ta ce, "Amma ina ga kamar wannan ba mafita bace ba, ko ya kika gani?" Iyamu ta ce, "Wallahi ita ce za mu bi da rama, don wannan hanya ita ce mafita. Zai fi jin kunya har ma ya tsani kansa da kansa. Bayan haka na ruguza farin cikinsa, kuma an yi biyu babu kenan. Ni ban samu ba, ita bata samu ba. Kuma sunansa ya ɓaci. Duk da ba zan ɗauki bidiyo ba, bana son gani." Dariya suka suna tafa hannu. Liza ta ce, "Bari ki ji yadda abin zai faru kafin su ankare." Ta kama kunnen Iyamu ta faɗa mata, ta yi mata raɗa a kunnen nata. Ihun daɗi ta sake ta ce, "Na fa yadda, ai in dai zaka ɗauki fansa, cire kishi a ranka ƙawata." Dariya suka yi suka tafa hannu, sannan suka shiga yadda za su yi abin ta ruwan sanyi ba tare da an ankare ba. Yau saboda tsabar bacci da Kamal yake ji, ko zaman falo bai ba tun da ya ci abincin dare. Wanka ya kwanta saboda wani irin bakon yanayi da yake ji a jikinsa. Wayoyinsa ya kashe ya kwanta. Ko da Umma ta shigo domin ta ji lafiya yake kuwa, ta isko yana naɗe a cikin lallausar bargo yana share bacci. Gyara masa kansa ta saman fillo, ta rage gudun AC, ta kashe wutar ɗakin ta fice. Mubina ma da wuri ta yi bacci. Suna tsaka da hira da Sagir, wayar ta sabace mata ta faɗi saman bed. Jin saukan numfashin ta yasa Sagir kashe wayar. Amara ce ta jima tana jiran Kamal, tana jiran ta ji kiran Kamal, dan bayan Isha ya kira ta yana tafi, kuma ta ji shiru. Kiransa ta ji a kashe, ita ma aka da bacci ya ɗauke ta. Wannan kenan. To bayan kwana 5 tunda abin nan ya faru, Mubina ta ɗauke kanta daga duk wani abin da ya shafi Kamal. Ko makaranta bata yarda ta kalle shi ba. Idan ba ya kama dole ba, yana musu lecture ne, to bayan da ta iya, idan ya kama dole sai magana ta haɗa su. Ko tambayar ta akan wani abu, dole take ba shi ansa dan karatu ya kawo ta. Ko wayar Amra da take sa ta ta kirawo shi, zaman Amra ce ta daina yi ma, sabgar gabanta kawai take. Shi ko Kamal sosai yanzu yake son magana da ita, ba kamar baya ba. Ko ya ta kallon tana sakin murmushi shi shi kaɗai, dan rigimar ta ta fasa bashi haushi. Yau tsawon kwana 3 baya fashin zuwa zance. Kawai da ya rinka ganin ta ne da daddare da take nanikewa a jikin mamu. Dan da ya je sai ya shiga ya gaishe da 'yan gidan. Sagir ko sosai yake ba Mubina kula, ganin tana ji da shi sosai, kuma babu namijin da yake gabanta sai shi. Yau ake kakan Amra, tun safe gidan su Kamala yake cike da 'yan uwa da abokan arziki. Ana ta shiga ganin kaya, ana ta sanya albarka, dan Kamala ya kashe maƙudan kuɗi ba kaɗan ba. Babu irin kayan da bai saka Amra na yayi ba. Ƙarfe 4:30 za a kai kayan gidan su Amra. Kamal baki har kunne ya ji daɗin yadda ake ta yaban kayan. Sama kuwa ana ta faman ɗinka kayan anko na ke cere ne. Gidan su Amra tun safe yake cike da 'yan uwa, 'yan uwan mamu da Sabila abokiyar haihuwar Umfa. Da yaranta sun zo daga London, gida dai ya hargitse da murna. Mubina kuwa ana makaranta, daga can ta ce gun tela za ta wuce, ba za ta dawo ba. Har yanzu ko anko ɗaya bai ɗinka mata ba. Anko kuwa har kala huɗu ne, lace material, shadda, atamfa. Ga wani uban narkakken lace biyu da Umfa ya kawo mata. Duka suna gun mai zamani telan mata. Zaune yake a cikin ofis ɗinsa yana juyi saman lintsime mai kujera, wani fitinannen kamshi ke tashi a jikinsa daga dama.
Ma cikin ofis ɗin nashi baki ɗaya. Ya haɗa cikin wata arniyar shadda gizna ruwan zuma. Ɗinkin zamani, ya murza hula zanna bukar, ya yi masifar kyawu na fitar hankali. Kamala da cikar zatinsa sun bayyana tare da kwarjininsa. Ranar za mu tsaya, sai ku.